أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka da muke tare da sunan da waɗanda ke nesa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama kamar kullun, muna jaddada godiya ga Allah mai baiwa, wanda cikin baiwarsa ne Allah ya sake kaddara haɗuwar mu a wannan safiya ta Alhamis, 23 ga watan Zulhijja, shekara 1446 bayan hijirar ma'aiki alaihi salatu wassalam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan 6 shekara 2025 miladiya. Safiya ce ta Alhamis da Allah ya haɗa mu a wannan farfajiya ta wannan babban masallaci, masallacin Juma'a na Nana Hafsa da ke wannan anguwa Hayin Buba a cikin wannan gari na Gusau, don ci gaba da karatun wato tarihin magabata, musamman abin da ya shafi rayuwar tabi'ai, tare da ɗaukar darussan da ke ciki. Muna roƙo Allah Tabaraka wa Ta'ala ka ba mu ikon koyi da waɗannan bayin Allah, kuma ka karɓa mana ayyukanmu na alkhairi. Wannan majalisi shine zama na 64, kuma ƙarƙashin bitar rayuwar tabi'i Raja. A darasin da ya gabata mun ji irin yadda wannan bawan Allah yake zaune tare da shugaban gwamnatin zamaninsa, Sarkin Musulmi Suleiman bin Abdulmalik. Ina jin abu da ƙarshe da muka yi, muna ɗakin jinyar Sarkin Musulmi tare da aminin sa Raja bin Haiwata. A lokacin da Sarkin Musulmi ya samu shawara daga Malam Raja akan wane ne shi Sarkin Musulmi zai naɗa a matsayin yarimansa, kuma an yi wannan har an ƙare. Sarkin Musulmi ya rubuta takarda, ya sa stamp, ya rufe, ya ba Raja'u takardar ya riƙe. Yanzu ana jiran abin da Allah ya yi. Ina jin nan muka tsaya karatun da ya gabata. Muka ce in muna cikin masu rayuwa irin yau, in mun zo za mu ji me ya biyo bayan wannan takarda da ke wurin malam. Wannan asiri wanda babu wanda ya san shi daga malam sai Sarkin Musulmi sai Allah. To yau Allah ya kawo mu don ci gaba da wannan darasin a cikin shafi na 171, kuma tsakiyar shafin. Idan bugun ka irin nawa ne, a nan ne malam ya ci gaba da cewa, thumma arsala ila Ka'ab ibn Hamizin sahibi shurda. Bayan Sarkin Musulmi ya gama rubuta takarda, ya bani, ya ce aje wannan malam. Sannan Sarkin Musulmi sai ya aika a kira mashi chief security na gidan gwamnati. Sunan shi a wannan lokaci Hamiz, a Ka'ab bin Hamiz. Wannan shi a sunan shi. Lokacin da chief security ya zo, shi a sahibi shurda, wa qala lahu, sai Sarkin Musulmi ya ce mai, udu ala baiti falyajtami'u. Abinda nake so ka je, mitin nake so ka kira, kuma mitin ne na tsaro, amma kuma na cikin gida, family kawai za a kira.
Duk wanda a ɗan gidan a kira shi, amma mitin ne da ke da alaƙa da security, don haka a kiyaye. Kuma ka yi ƙoƙari ka gaya musu, wa'alimhum annal kitaba allazi fi yadi Raja bin Haywata huwa kitabi. Idan ka tara su, wannan malami da hake gani gabana, Raja ibn Haywata, shine zan turo ya yi masa wani jawabi mai muhimmanci wanda kuma ke da alaƙa da tsaron ƙasa. Amma ka sanar da su kafin malam ya zo ya fara jawabi, in ka gama tara su, cewa annal kitaba allazi fi yadi Raja bin Haywata huwa kitabi. Takardar da za su gani hannun malam da jawabin da zai masu, to ka tabbata musu cewa daga gare ni ne takardar tawa ce, jawabin duk da yayi daga gare ni ne. Wa murhum, kuma ka ba su umarni, bi an yubayi'u liman fihi, cewa su yi biyayya, su yi mubaya'a ga duk wanda a cikin takardar nan. Aka sallami chief security, ya je zai ci gaba da aikin shi. Malam ya ce ba da daɗewa ba chief security ya dawo, ya ce ya gama aiki, duk kowa, duk wanda ake tunanin ya zo taron nan yana wurin. Ƙala Raja, falamma ijtama'u, lokacin da suka gama haɗuwa, sai na tashi don in je in yi jawabin da sarkin musulmi yake buƙata a yi musu. Qultu lahum, sai na ce masu, haza kitabu amirul mu'minina, na hidda takarda. Jawabi na farko sun ce, kun ga wannan takarda? To takarda ce da sarkin musulmi ya rubuta da kai ne. Qad ahida fihi, kuma alkawali ne a ciki wanda shi sarkin musulmin ya rubuta, lil khalifati min ba'dihi, wanda zai zamo sarkin musulmi bayan shi. Wa qad amarani an akhuza minkum al-bai'ata liman wallahu. Ya aiko ni ne saboda ku ne 'yan gida, ku ne ke da haƙƙi. To ya aiko ni ne wurinku cewa in zo ku yi mubaya'a ga wanda sarkin musulmi ya sa a matsayin yarima wanda zai gade shi in Allah ya mashi rasuwa. Raja'u ya faɗi haka ya yi shiru, yana jiran jawabi daga gare su. Wannan shi saƙon sarkin musulmi zuwa gare ku. Matsala ce babba, matsalar siyasa babban matsala ce. Ballantana ta ƙasa gaba ne. Abin ba sauƙi gare shi ba. Shi yasa duk wanda an nesa sai ya yi ta ganin abin gashi na, amma wahalar abin ba ta da adadi. Bayan ya yi shiru, faƙalu, gaba ɗaya sai suka ce, sam'an li amri amiril mu'minina wa da'atan li khalifatihi min ba'dihi. Ce wannan sako da sarki ya aiko ka, ka faɗa masa sarki mun ji umarnin sarkin musulmi, kuma muna ɗa'a, mun yadda ga duk wanda sarkin musulmi ya sa khalifa ne bayan shi. Kaga ba a samu jayayya ba, alhamdulillah. Shikenan da malam ya samu wannan dama, babu wata jayayya, ba a samu hargitsi ba. Ka san da waya irin taron siyasa wannan a yi shi a tashi lafiya, ko ba haka ba? To sai aka samu sa'a, shi wannan an yi shi an kare lafiya. Bari kallon dattijai na ko sun tsufa ko suna da kaza, in dai harka ce ta siyasa matsala gare ta, sai ka sha mamaki yadda za a tashi taron baram-baram duk shekarunsu. To amma a nan an yi sa'a an tashi, abinda aka zo da shi duk kowa ya amince. Don haka Dama wannan shine asalin mitin ɗin kuma an kare. Kafin a tashi, wa ɗalabu an asta'azina lahum ala amiril mu'minin lissalami alaihi. Tunda mitin na family, sai suka nemi izini da Allah in nema masa izini ga sarkin musulmi don su shiga su gaishe shi. Haka taron ya kare. Qultu na'am, sai fa qultu na'am, sai nace babu matsala. Na shiga na faɗa ma sarkin musulmi, to ga su nan suna so su je su gaishe ka a matsayin baka da lafiya. Sai suka shigo, falamma dakhalu, da sarkin musulmi ya ba su dama sai suka shigo. Suna shigowa sun ka gaida sarki. Faƙala lahum, shi kanshi sarkin musulmi sai ya ce masa inna hazal kitaba, don yayi ta'akidi ko ba haka ba. Bai yi tunanin zai iya yin haɗuwa da su a yi wannan mitin ba, saboda marar lafiya ya san tashin hankalin da a cikin hargitsin siyasa, shi yasa bai iya kiransu ba don a yi wannan. Saboda hargitsin na iya haifar da wani abu a cikin rashin lahiyar shi. Sai ya jaye ya tura malam. To amma tunda aka samu nasara an gama lafiya, yanzu kaga ta'akidi ɗaya zai yi kenan. Sai ce inna hazal kitaba allazi fi yadi Raja. Sai ce kamar da yadda malam ya faɗa muku, wannan takarda da kuka gani a hannun shi, wa fihi ahadi, a cikin alƙawali na ne da na yi, na rubuta da hannuna ne, nasa wanda zai zama khalifa min ba'adi, bayana. Don haka fasma'u wa adi'u liman wallaitu. Abinda dama na ce ya roƙe ku, ku ji ku yi da'a bisa ga abinda takardar ta kumsa. Wa bayi'u liman sammaitu, kuma ku yi mubaya'a ga duk wanda na ambata a cikin takardar fi hazal kitab. To tunda yanzu ga su ga sarkin musulmi, kaga ai shi malam sam'an wada'atan yake nema gare su, ko ba haka ba? To amma shi sarkin musulmi yanzu mubaya'a su yake nema. Don haka faɗa fi kuyu bayi'una rajulan rajulan, sai suka shiga. Duk 'yan takara ne fa, yarimomi ne wanda kowa ya cancanta ya zama shi a sarkin musulmi bayan sarkin musulmi. Don haka sai suka shiga rajulan rajulan, wannan ya zo ya yi musafa da sarki ya ce takardar da ka rubuta kowa a ciki na amince da ita, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa wannan jinyar dai a wanye lafiya. Kowannensu sai da ya wannan mubaya. Summa kharajtu bil kitabi makhtuman. Mala ce da muka samu wannan dama yanzu kowa ya yarda, sai na fita da takarda, in ji malam fa. La ya'lamu ahadun min al-khaliqi ma fihi ghairi wa ghairu amiril mu'minina. Yace amma duk wannan abin da aka yi, duk duniya ba wanda ya san wai wane ne wannan yariman in ba ni ba sai sarkin musulmi. Jama'a, malam ya samu dama a gwamnatin nan ko bai samu dama ba? Ya samu dama, kuma ya yi amfani da damar irin yadda ya dace. Alhamdulillah. Ya ce sai na fita da wannan takarda, na koma gida. Ya ce falamma tafarraqan nasu, an gama taro an watse, ina zaune gida, abin mamaki ja'ani Umar ibn Abdul Aziz, ɗaya daga cikin 'yan sarautar, sai ga wani ya same ni har gida. Yana zuwa fakala ya aba al-Miqdam, ya ce Allah shiga barta malam, inna amiral mu'minina rajulun hasanu zanni bi, na san sarkin musulmi Sulaimanu mutum ne mai kyakkyawan zato da ni gare ni, ina yi mana kyakkyawan zato. Wa kana yulini min karimi birrihi, kuma duk wata nagarta tashi yakan yi mani ita. Wasafi widadi hi, kuma duk wata soyayya yakan gwada man ita. Ashai alkasira, abin ma in ana cewa ya wuce wuri, abin har ya wuce wuri tsakanina da sarkin musulmi, soyayyar har ta wuce wuri.
Alkhairin da a tsakanina da sarkin musulmi har ya wuce wuri saboda kyakkyawan zaton da yake mani. Wannan ita ashin fidar da ya yi shi wannan ɗan sarkin. Sai ce inna amiya wa ana akhasha, ya ce amma kaga wannan matsayi da aggare ne ga sarkin musulmi ya sa ina cike da tsoro an yakuna qad asnada ilayya min hazal amri shay'a, kar a ce sunana na a cikin takardar nan, shi a tashin hankali na. Allah ya sa muna ganewa. Yace tsoro na ake nawa. Allah shiga bata malam. Kun ji bayin Allah. Fa an shudukalla, don haka nake haɗa ka da Allah malam, don girman Allah. Wa as'aluka bi hurmati wa mawaddati, saboda ƙaunas da a tsakanina da kai da mutuncin da a tsakaninmu. An tu'limani, don Allah malam ka sanar da ni, in kana fi kitabi amirul mu'minina shay'un, idan a cikin takardar sarkin musulmi akwai wani abu mai kama da ni, ya hudduni hatta asta'afiyahu min zalika qabla fawatil fursa. Sarkin musulmi da muka shiga duk ga alama wallahi jinyar nan ta yi nisa, lokaci ya yi kusa. Don Allah in akwai suna na ciki wani abu da yake ɓance ni ya hussu ne, malam faɗa man in yi sauri tun dama ba ta wuce ba, don da sarki ya mutu dama ta wuce. In koma in nemi sarkin musulmi don Allah ya man afuwa ya cire sunana ya sa wani. ‘Yan takara na ji aiko, don Allah ku kalla ba, yanzu don Allah sai ka haɗa duniyar su da tamu. Yana da wahala wallahi, yana da wahala. Ya ce a cire sunana shi an buƙata ta. Faƙultu lah, sai na ce mashi, la wallahi, ina rantse ma da Allah Umar, ma ana bi mukhbirika harfan wahida mimma sa'alta an. Kana so ka sa abin da a cikin takarda ne ko? Yace na rantse da Allah ko harafi guda da a cikin takardar ban faɗa ma, bale su kai harafi biyu, bale su kai kalma, bale su kai jumla. To kaji wani darasi babba. Shi dai darasi na farko ga ɗan takarar da ya cancanta ya zama yana ja da bayan, ai darasi ne babba gare mu. Haka manzon Allah alaihi salatu wassalam ya faɗa ba. Kaga wannan al'amari na siyasa na jagoranci, manzon Allah ya ce duk wanda mun ka gane yana so yana nema ba mu bashi. Ba haka manzon Allah ya faɗa ba? Akwai hadari fa, akwai hadari. Amma ba ina nufin kada ka hito takara ba. Ai shi takara, hitowa takara wani yanayi ne, ko ba haka ba? Malamai suna kafa hujja da ana iya hitowa a nema, amma bisa ga wasu dalilai. Waɗanne dalilai ne? Dalilan da za ka kalli duk 'yan takarar da suka hito suna nema babu wanda ya kai ka salaha. Ana samun wannan yanayi ko ba a samu? Ana iya samu. Suka ce to in ka ga kai kana da manufa mai kyau da kake iya gyara, kuma ita ta kawo ka, kuma yanayi ya sa sai an hito takara, ba laifi ba ne. Sun ba da dalili da kisa Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam, ko ba haka ba? Shi da kai ne ya hito ya ce ya ga wani aiki da zai iya yi a gwamnatin wancan zamani, ya ce a sa shi don ya yi wannan gyaran. Suka ce in mutum yana kallon haka bisa ga tsakani ne da Allah, ba laifi ba ne in ya hito don wannan manufa. A so Annabi Yusuf alaihi salam, Annabi Yusuf alaihi salam, ij'alni ala khazanatil ardi, ko ba haka ya ce ba? Shi da kai ne ya ce ranka ya daɗe, ina ganin zan iya riƙe ma ministan gona. To in kaga Akwai inda za ka iya ba da gudunmawa tsakaninka da Allah, ba laifi ba ne ka hito ka nemi wannan dama in yanayi ya bayar. Amma dai ai Allah ake magana, ko ba haka ba? Shi ya san abin da a cikin zuciyar kowa. Duk wanda ya hito nema don kai ne, don iyalai ne, Allah ya sani jama'a, ko bai sani ba? Ya sani. To wani sirri, wani darasi a cikin wannan riƙe sirri jama'a, wanda mun rasa shi galibi da yawa yanzu, ko ba haka ba? Sirri ko tsakaninka da iyalinka yanzu ya yi wahala, balle tsakaninka da abokai, balle tsakaninka da wa. Da aka ce magana da kai da wane kun santa, yanzu zamanin ma ai ta tashi daga sirri jama'a, ko ba haka ba? Galibi ta tashi daga sirri. Abinda zai ce, to ni dai magana ga ba wanda ya santa sai Allah, amma dai tun da kai ne zan faɗa maka, don Allah ka riƙe ma wannan sirri. Ina magana? Magana ta lalace. Amma su ba haka suke ba, in abu ya zama sirrin kuma sirrin yake zama. Ya ce abin da hake nema bai yiwa, har da rantsuwa malam sai da ya ce wallahi na rantse da Allah ba zan baka sirrin da a cikin takardar nan ba. Wannan magana ba ta yi ma Umar ɗan Abdulaziz daɗi ba, amma fa tawalla anni wa huwa gadban. Shine malam ke faɗi, ya ce ina kallo Umar ya tashi yana cike da fushi, saboda bai yi zaton zan yi mashi haka ba. Amma sirri ne, dole in riƙe sirrin sarkin musulmi. Allah ka samu da wannan darasi tsakaninmu. Mata ba ta riƙe sirrin miji ba, ina yanayi saboda Allah. Kai ɗa fa bai riƙe sirrin uba ne ba, ko ba a samun wannan matsala? Ballantana yaro da mai gida ne. Kusan matsaloli da yawa an sha samun su saboda rashin riƙe sirri, irin wannan tashin hankalin da muke ciki. Mutane da yawa sun samun farmaki dalilin ba a riƙe masu sirri ba, an tona asirinsu. Allah ya tsare mu. Shikenan ya haƙura ya tashi. Bayan ya tashi ne, thumma ma labitha, ina zaune dai, an ja'ani Hisham ibn Abdul Malik, sai ga wani ɗan sarki. Kai ma ka san dole haka ta faru fa. Yana zuwa shi ko man Hisham ibn Abdul Malik sai ce wa qala ya Abal Miqdam, inna li indaka hurmatan, ina da matsayi, ina da alfarma gare ka.
Wa mawaddatan qadima, akwai soyayya doguwa tsohuwa tsakanina da kai. Wa inna laka indi shukran jazilan, kuma na san kana godewa abin da nake yi. Fa'alimni, don haka ne zo wurinka ka sanar da ni bi ma fi kitabi amirul mu'minin, don Allah wane ne sarkin musulmi ya sa halifa ne? Wannan kuma matsayin da malam yake da ba shine wasu ke mayawa jari ba a ƙasa, ba su ne wasu ke mayawa jari a jihohi ba. To wane ne za ka riƙa a matsayin waziri ka bashi irin wannan amana yanzu bai mai da ita sana'a ba? Sai sa'a ya san in ya zo da fayil ya ce ran kai daɗe, wannan fayil ɗin a sa mashi hannu za a sa. Don Allah mutum nawa ne yanzu ba zai mai da wannan jari ba? Ai ba gaskiya zai yi ba. Wane ne zai biya shi shi ko ya kai mai buƙata ta biya? Ba haka suke yi ba. Shi yasa Allah ka azurta shugabanninmu da wazirai na kirki. Mu yi ta wannan addu'a yan uwa. Ba a mugun sarki sai mugun babba ne. Mu yi ta addu'a, Allah ka azurta shugabanninmu da wazirai na kirki. Wallahi wannan matsayi da malam ya samu, in ba a yi sa'a ba, shi ya samu ƙofar da zai zama mafi kuɗin duk ƙasa. Ko ba haka suke bi? Cikin ɗan lokaci sai ka ji ana ta mamaki, saboda yana da dama, ana mamaki yanzu ma ya fi kowa kuɗi. Amma su ba haka a manufarsu ba. To haka dai malam ya samu wannan matsala ta biyu tare da Hisham.
Ya ce fa in kana hazal amru, bambancin shi wanga ɗan sarki da na farko, shi ɗan sarkin farko me yake yi? Gudun sarauta yake yi. To shi ko wannan da ya zo yanzu bari ka ji. Ya ce fa in kana hazal amru ilayya, abinda nake nufi in sunana ne, sakattu, ban faɗa ma kowa, malam, sai a zauna lafiya, kowa bai sani, zan rufa asiri. Wa in kana ligairi, amma in ba sunana ba ne, takallamta, in isko sarkin musulmi mai yin ta takari. Falaisa mithli man yunaha an hazal amri, saboda a gidan sarauta ina jin ai babu kamata, bai yiwa a ce sarkin musulmi ya yi waliyul ahadi ba ni ba. Kuma ina yi ma alkawali, walaka ahadullahi Allah askura ismaka abadan. Kuma duk abin da zai faru, malam, ina yi ma alkawali ban faɗin sunanka. Don Allah ka ji wannan. Ka gane ko? Ba zan sa sunanka, ban kawo ka ciki. To don Allah wannan hankali na ɗauka. Wa qultu lahu, mala ya ce shi ma yadda muka yi da shi sai na ce mashi, wallahi la ukhbiruka bi harfin wahidin mimma asarra bihi ilayya amirul mu'minin. Na rantse da Allah ban baka labarin ko harfi guda, harafi guda da a cikin asirin da a cikin takardar nan ta sarkin musulmi. Ai abin ya wuce nan, mu muna riƙe amana ne. Fansarafa, shi ma sai ya tashi, wa huwa yadribu kaffan bi kaffin, yana taɓa hannu, yana ma ko ba haka ake yi ba? Wa yaqulu liman yakunu hadha al-amru idza ana nuhitu anhu, yana magana zuci. To yanzu in ba ni na ba, wai wa za a sawa ga waƙa sarauta? Atakhrujul khilafatu min bani Abdul Malik. Abinda sarki musulmi yake tsoro kenan dama, ko ba haka ba? Wannan dan ɗakin su ne, dan gidan sarkin musulmi Abdul Malik ne. Shi yasa kaji shi sarkin Sulaiman ibn Abdul Malik yake, wannan kuma Hisham bin Abdul Malik, mahaifinsu ɗaya. Dama abinda yake jin tsoro kenan, idan ya ɗauke sarautar daga ɗakin su gidan babansu ya kai gidan su Umar ibn Abdul Aziz. Sai ga wannan babban ɗan sarki yana tada hankali, ya ce wallahi har rantsuwa yake yi, inni la'ainu auladi Abdul Malik, na fi kowa cancanta cikin 'ya'yan sarki a wannan dai zamani da ake ciki. Ban san yadda za a yi sarki musulmi ya ɗauke ahad ɗin ga ya kai ga wani ba. Haka ya hita yana maganar zuci. Ina ganin nan ya kamata mu aji karatun yau, mu bar malam ai ya huta ko? Yanzu dai kun ji gwagwarmayar da malam yake ciki ta siyasa. Amma alhamdulillah, duk abinda malami da yake da manufar shiga gwamnati don ya yi gyara ya samu na darasi, jama'a, akwai shi cikin darasin nan ko babu? Akwai shi. Allah tabaraka wa ta'ala ka ba mu ikon yin koyi da wayannan bayan Allah. Abinda mun ka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda a kuskure kuma Allah ka yafe mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.